Assalamu alaikum jama'a, barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya tamu ta Bariki Herbal Medicine. 'Yan uwa, a taƙaice za mu yi muku bayani a kan wannan sirri ne na mallaka. A wanda yake so ya mallaki wani ko wata ta mallaki wanda take so, to wannan aiki shi za ku aiwatar da shi, za ku samu biyan buƙata in sha Allah. A haƙiƙa akwai sirrika na mallaka iri kala da kala, to amma wani lokacin sai mutum ya rasa ma wanne zai aiwatar da shi domin ya kai ga biyan buƙatar da yake da ita. To a haƙiƙa wannan sirri shi ya kamata ku aikata shi don za ku samu biyan buƙata in sha Allahu, don wannan sirri mujarrabi ne. To yadda ake aiwatar da wannan sirri, ana samun takarda. Idan ka samu takarda za ka rubuta "Rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir." Za ka rubuta kamar yadda kuke ganin wannan aya, to ita za ku rubuta. Duk mimun za ku buɗe shi sai ku rubuta sunan wanda kuke so. To daga ƙarshen ayar za ka rubuta sunanka sau ɗaya. To shi kenan sai ka yi laya sai ka ɗora a kan carbi. Sannan sai ku zo ku kama shi wuridin ayar "Rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir", sai ka yi wuridinta, sai ku yi wuridinta ƙafa 1000. To wannan wuridi shi za ku ɗauka kuna yin sa tsawon sati guda ko kwana 3. To in sha Allahu duk wanda kuke so za ku mallake shi. A ga waɗanda suke so a yi musu aikin mallaka ko wannan aikin ya yi musu tsauri da yawa ba za su iya ba, to za su iya tuntuɓar mu a waya a number mu ta WhatsApp domin suna buƙata a yi musu aikin. Wanda kuma zai iya aiwatarwa to ya daure ya gwada wannan aiki ya jarraba shi, zai samu biyan buƙata da yardar Allah da ikon Allah. To 'yan uwa, da wannan muke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.